Abin da ya faru a yau a kan iyakar kudancin Lebanon ya fi kowanne kanun labari muni da kuma muhimmanci a lokaci guda. Majiyoyi sun tabbatar da faɗuwar babbar kumfan nan ta leƙen Isra'ila, wato Skydio. Wannan wani abin tarihi ne da aka kashe wa biliyoyin daloli, amma yanzu ya zama wani bara gurbi a ƙarƙashin farmakin jirage marasa matuƙa na 'yan gwagwarmayar Lebanon. Masu sauraro, bari mu fayyace muku abin filla-filla. 'Yan gwagwarmayar ƙasar Lebanon sun kaddamar da wani hari na musamman mai sarƙaƙiya a safiyar yau Laraba, 13 ga watan Mayun 2026, inda suka kai hari kan abin alfaharin leƙen asirin Isra'ila, wato katafaren kumfan nan da ake kira Skydio, wanda ke sansanin Ilanit a arewacin Isra'ila. Sun yi amfani da wasu jirage marasa matuƙa na musamman da suka saci hanya ta cikin duwatsu don su samu damar iske wannan kumfa kai tsaye. Masu sauraro, wannan kumfa ana ɗaukarsa ɗaya daga cikin tsare-tsare mafi sarƙaƙiya a tarihin yaƙe-yaƙen Larabawa da kuma Isra'ila. Yana ba da cikakkiyar damar sa ido a fagen fama, yana kuma aiko da hotuna kai tsaye zuwa ɗakunan kula da ayyukan soji. Kai masa hari da ruguza shi ta wannan hanyar na nufin an cire ɗaya daga cikin muhimman kayayyakin aikin sa ido na sama daga aiki a wannan fagen. A yanzu, masu sauraro, Isra'ila na fuskantar wani wulakanci ne wanda ba zai taɓa yiwuwa a rufa-rufa da bayanan kwantar da hankali a kansa ba. Rahotannin sun ce wannan katafaren ɗan leƙen asirin da Isra'ila take fariya da shi a gaban duniya, kai har ma da hukumar tsaron Amurka wato Pentagon, ya faɗo ne a yau kuma a sansanin soja da ake zaton yana da cikakkiyar kariya ta na'urorin rada masu yawan gaske. Wanda wannan ke nufin cewa jirage marasa matuka na Lebanon ba wai sun kai hari kan wani balan-balan na iska ba ne kawai. A'a, sun buge ainihin jigon tsarin leƙen asirin Isra'ila ne. Sannan sun mayar da wannan fasahar zuwa wani bara gurbi da 'yan kaka gida ke alfahari da ita. Masu kallo, wannan aikin ya jefa hukumomin tsaro a Tel Aviv cikin wani yanayi mai raɗaɗin gaske, domin karya lagon ɗaya daga cikin na'urorin leƙen asiri mafiya sarƙaƙiya a tarihin yaƙe-yaƙen Larabawa da Isra'ila da kuma rasa hotunan kai tsaye da suke ciyar da dakarun kula da ayyukan soji na nufin cewa daren yau a yankin arewacin Isra'ila zai shiga cikin halin makanta ta tsaro da ba a taɓa ganin irinta ba. Masu sauraro, ba wai muna magana ne kan wata kumfa ta sa idon yau da kullum ba. A'a, muna magana ne kan wata cibiyar tattara bayanan sirri ta zamani da aka kera ta domin ta daɗe a sararin samaniya na tsawon sa'o'i. Sannan kuma a wani tudu da zai ba ta damar sanya ido kan filaye masu faɗin gaske da suka wuce iyakar Falastinu har zuwa ƙasar Lebanon. Masu sauraro, muna magana ne akan tsarin na'urar leƙen asiri mafi girma da ake iya yawo da ita a faɗin duniya, wanda tsawonsa ya kusa mita 100. A zahiri wata na'urar rada ce mai tashi sama wacce ke zama a sararin samaniya domin sa ido kan abubuwan da tauraron ɗan adam ya gaza gani. Sannan wani abin birgewa a lokaci guda kuma abu mai haɗari shine wannan kumfa ba wai kawai tana iya sa ido bane kawai kan iyakoki. A'a, tana da ikon shiga cikin yankin Lebanon da Syria da nisan da ya kai kilomita 250 domin tattaro bayanan sirri. Masu sauraro, wannan Skydio ɗin shine ke da alhakin jagorantar makamai masu linzami domin kakkaɓo duk wani makami da aka harba wa Isra'ila. Sannan shine ke tantance hanyoyin da jirage marasa matuka za su bi tun kafin a harba su. Har ma yana da ikon aiko da hotuna masu ɗauke da zafin jiki kai tsaye da kuma wata irin ƙwararriyar fasaha da ke ba wa dakarun ayyukan sojojin Isra'ila damar gane ƙananan abubuwa masu nisan gaske tun daga sama. A taƙaice dai, muna magana ne akan wani tsari da ba wai kawai gani yake iya yi ba. A'a, yana fassara abin da ya gani, yana ba da umarni, yana kuma tsara matakin soja da za a iya ɗauka nan take. Wannan shine abin da ya sa tsarin ya zama ɗaya daga cikin mafiya sarƙaƙiya a tarihin yaƙe-yaƙen Larabawa da kuma Isra'ila. Saboda haka ya zama kai hari da kuma ruguza wannan kumfar ba wai ana kallonsa a matsayin kakkaɓo wani abu na sama bane kawai. A'a, ana ɗaukarsa ne a matsayin wani duka kai tsaye ga tsarin gani da hangen nesan Isra'ila da kansa, wanda ke ciyar da dakarun ayyukan soji hotunan kai tsaye kuma yana ba su damar samun galaba a fagen fama. Wanda faɗuwarsa a yau, masu sauraro, Yana nufin cewa yaƙin da Isra'ila ke yi a arewacin Lebanon ya rasa idon hangen nesansa na gani da rana da kuma da daddare. Sannan kuma duk abin da ake iya sanya wa ido a can nesa yanzu zai koma ya ci gaba da motsi a bayan labulen duhun dare. Saboda haka muna fuskantar wani babban sauyi ne, domin duk wanda ya iya kakkaɓo ido a sararin samaniya, to ya tabbata zai iya kaiwa ga abin da ya fi haka nisa. Masu sauraro, wannan wani bayani ne na wani masani a Isra'ila, inda yake cewa wannan tsarin da kuke gani a bayana shine mafi girma kuma mafi sarƙaƙiya da aka taɓa ƙirƙira a tarihin fasahar sojan sama, tare da haɗin gwiwar abokan hulɗarmu, wato ƙasar Amurka. Yana da wata baiwa ta musamman na iya zama a sararin samaniya har na tsawon makonni. Yana sa ido kan duk wani abu da ke motsi a bayan iyakokinmu, a nisan da ya kai ɗaruruwan kilomitoci daga Isra'ila. Mun kera wannan tsari ne domin ya zama wata garkuwa ce da ba za a iya huda ta ba, sannan kuma tsarin da zai ba mu cikakkiyar dama ta gano makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa masu ƙunar baƙin wake waɗanda ke zuwa daga abokan gabanmu. A taƙaice dai, da zarar wannan kumfa ta kasance a sararin samaniyar arewacin Isra'ila, to fa hakan yana nufin Isra'ila ta mallaki wani ido na almara wanda ke iya ganin komai, kuma babu wata fasaha a wannan yankin da za ta iya makantar da shi ko kuma ta kai gare shi. Muna alfaharin cewa a yau mun mallaki abin da babu wani wanda ya mallaka a faɗin duniya. Masu sauraro, wannan ita ce farfagandar da Isra'ila ta daɗe tana yaɗa wa duniya game da wannan makamin. Amma kamar yadda kuka gani a safiyar yau, wannan idanu na almara bai iya ganin jirage marasa matuƙa suna tunkararsa ba don su kawo ƙarshen tatsuniyar biliyoyin daloli da duka ɗaya. 'Yan gwagwarmaya a Lebanon sun tabbatar da nasarar wannan aikin soja wanda ya kai ga faɗuwa da kuma rugujewar wannan kumfa ta tsaro a safiyar yau Laraba 13 ga watan Mayun 2026. Masu sauraro, muna magana ne a wani lokaci na musamman da ya zo bayan fiye da watanni na wani ɗan kwanciyar hankali da aka samu sakamakon yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni da ta mamaye fagen famar. Wannan ya sa harin ya zama wani babban kutse na tsaro da kuma sabuwar dokar faɗa da aka rubuta da wuta, wanda ke sake rarraba katunan wasa a daidai lokacin da ake tattaunawa kan wasu shirye-shirye a yankin. Sannan wani abin mamaki shine, duk da wannan asara da 'yan kaka gida suka gani a safiyar yau, har yanzu babu wani bayani a hukumance da ya fito domin ƙarin bayani akan wannan na'urar radar mai ban mamaki. Wannan shiru ba wai yana nuna girman kaɗuwar da suka shiga ba ne kawai, a'a, yana nuna wani tashin hankali na gaske kan yadda suke tantance al'amura. Hukumomin tsaro a yanzu suna tattauna ta yadda za su yi wa duniya bayani domin kare kansu kan daɗaɗɗiyar ƙaryar da suka daɗe suna shirya wa duniya. Sannan a gefe guda kuma, wasu rahotannin na nuna cewa Isra'ila aƙalla sai ta kashe kuɗin da ya kai dala miliyan 250 domin sake gina wannan katafariyar tsarin radar. Sannan ainihin asarar ba wai ta tsaya akan kuɗin kayayyakin aiki ba ne kawai, tana cikin rashin da Isra'ila ta yi na aikin da ya shafe shekaru 10 tana bunƙasa shi tare da haɗin gwiwar hukumar tsaron makamai masu linzami ta Amurka. Kuma a daren yau, sararin samaniyar ƙasar Lebanon ya zama wata hanya shimfiɗaɗɗiya ga duk wani abin da zai iya tashi ya nufi cikin Isra'ila. An kuma tilasta wa rundunar sojojin Isra'ila tura jiragen leƙen asirinta da rana ba wai da daddare ba, wanda hakan zai zama wani babban cikas ga ayyukan soja a yankin. Saboda haka masu sauraro, a yau ranar 13 ga watan Mayun 2026 ba wai kawai rana bace da aka kakkaɓo wasu jiragen Isra'ila. A'a, wata rana ce da aka tuɓe wa bajintar fasaha aka mai da ita tsirara a gaban kyamarorin wayar salula, wanda hakan zai iya canza dokokin yaƙin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.